من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Shama'il al-Muhammadiyya ta alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, kuma ya ba mu ikon aikata daidai. Muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan abin da ke cikin wannan littafi na umarni, ni da ku Allah ya ba mu ikon koyi da shi. Dukkan abin da ke ciki na hani ko tsoratarwa, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon hannuwa da kuma nisantarsa. Allah ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon makwabtansa a gidan aljanna tare da iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da dukkan waɗanda suke masu imani. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 94 a wannan littafi a cikin babi na 54, shine babu ma ja'a fi wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina fatan ne yau ya zama shine karatun babi din na ƙarshe insha Allah, sai mu shiga babi na gaba, tun da sati da ya gabata mun gagara kammala babi ɗin. A gabanin fara karatu muna masu addu'a zuwa ga 'yan uwanmu da suke cikin halin jarrabawa a kudu maso yammacin ƙasar nan, musamman a cikin jiha ta Oyo, wato Ibadan. Allah ta'ala ya ba su mafita, waɗanda suka rasu Allah ta'ala ya gafarta musu, waɗanda suke cikin halin kakanikayi Allah ta'ala ya gaggauta ba su mafita, waɗanda suke cutar da su muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kunyatar da su, ya tozartar da su, kuma dukkan kaidi da suka shirya Allah ta'ala ya mai da shi a kansu. A dukkan wani wanda ya cutar da wani dan zamansa musulmi ne ko dan zamansa ɗan arewa ne a wannan wani wuri, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya bi kadonsa. Muna roƙon Allah ta'ala da mafi darajar sunayensa mafi girma na Alhayyu Alqayyum da Allah subhanahu wa ta'ala ya kai musu ɗauki. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahad as-samad Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Muna roƙon Allah ta'ala waɗanda suka rasu dalilin wannan, Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidai. Zuriya su Allah subhanahu wa ta'ala ya mata albarka. A waɗanda suka rasa dukiya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya canja musu da mafi alkhairi. Wannan yana daga alamar jarrabawa da Allah yake al'umma, kamar da Qur'ani ya bayyana a surori da dama, ayoyi da dama, min babin misal: wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal-ju' wa naqsin min al-amwal wal anfus wath thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Wannan cikin suratul Baqara, aya ta 155 da 156 da 157. Mafiya yawa idan abubuwa suka faru irin waɗannan, ba komai ne idan aka yi na ƙoƙari sai an fito an bayyana ba. Amma dai mu sani, tun da mun yi tarayya a wajen imani da yadda da Allah ɗaya, kamar da suna ta bayyana, musulmi ka jasadin wahidin ne. Babu wani abun da zai shafi musulmi guda ɗaya a duniyan nan face mun ji abun ya taɓa mu, kamar da yake taɓa kowane musulmi wanda yake mai imani. Amma sai dai ba kowane abu ne da zai faru ya dace ya zama komai sai an faɗe shi a fili ba. Sau da dama yakan faru mu zo mu yi addu'a, amma wannan bai hana kuma abin da za a iya yi ta bayan fage don a kai ɗauki ko a samu ƙarshen al'amari a yi shi. Kuma idan aka yi, mafiya yawa mutum yakan yi aiki da damarsa ne na zama musulmi ya yi, amma in ba haka ba sai zama ba mas'uliyyar ofishin mutum ba ne. Amma a matsayinka na musulmi, ba zai taɓa yiwuwa ko da haƙƙin ofishinka ne ko ba naka ba, ka ga wata fitina ko musifa ta shafi ne ka iya haƙuri da ita. Wajibi ne ka tashi kai abin da za ka yi a kai. Na yi magana da mutane da dama waɗanda ya dace su ba da guduma wajen kawo ƙarshen fitina ɗin da kuma bin kadin waɗanda aka zalunce su. Na yi ta neman shi gwamna na Oyo na yi magana da shi a matsayina na ɗan Najeriya musulmi kuma ɗan arewa. Ban same shi ba, amma na yi magana da mataimakin gwamna na jihar Oyo, musulmi ne. Mun yi magana akalla ko a yau na yi magana da shi ya kai sau uku akan abubuwan da suke faruwa. Dukkan takaici da muke ciki da fushi da 'yan arewa ke ciki da damuwa da musulmai ke ciki, babu abin da ban bayyana masa ba, saboda amana ce. Ya damu, ya shiga cikin halin kakanika, ya kuma ƙara mun wasu information da ban san da su ba da kuma irin matakai da ake ɗauka. Na yi magana da gwamna na Legas a kai misali, saboda na san shi ma iya da damuwa da tsaya kan irin waɗannan harkoki. Magana ta ƙarshe da na da shi bai wuce awa 1 ba, shi Sanwo Olu, na gaya wa irin takaicin da ake ciki a arewa da kuma bala'in abin da zai iya jefa ƙasar in ba ɗauki mataki a kai ba, saboda a doka ta ƙasa asali gwamna shine chief security officer na jiharsa. Na yi magana da na kuma yi exchanging message da gwamna misali na Ekiti a kai, na ja hankalinsa akan abin da ke faruwa min babin misali. Abin da ya shafi gwamnati, ga abokin aiki na minista na 'yan sanda, ina ga tun yana Sakwata nake neman sa, har da yamman nan muna magana da shi akai, ya kuma bayyana mun irin matakan da suka ɗauka. Ya ce ko shi yana ta magana da hatta kwamishinan 'yan sanda ta jiha din, yana bibiyan al'amuran kuma iya ganin wani mataki ya dace a ɗauka, yana yin abin da ya dace. Banda wanda ya ce ana ƙoƙarin a ga an kai musu tallafi ma na gaggawa, musamman waɗanda suke wani hali na kakanikayi a lokacin. Gwamna na Legas da na gaya masa cewa har a yanzu abin bai kare ba, na samu wasu video clips daga wajen wasu matasa irin Dr. Abubakar Hidima, ya ce a tura masa ya gani. Shi minista da na gaya masa ya ce in akwai wuraren duka location din da ake da damuwa da wuri a tattaro a bashi. So muna kan tattara wuraren da duk suke buƙatar ɗauki ne don a bashi. Abin da ya shafi arewa, na yi magana da shi shugaban gwamnoni na arewa, shi ne Gwamna Lalong na jihar Plateau. Ko da awa 3 da ya wuce ina magana da shi akan waya akan me ya dace a yi, ya ce za su kira meeting na gaggawa, wa za su yi meeting gobe Litinin da kuma Laraba a kai, saboda haƙƙi ne a gaya musu. Idan ana ba mutane haƙuri, to haƙuri yana da iyaka, musamman idan waɗanda ya dace su tsaya su yi abun ba su yi abun da ya dace ba. So na gaya masa, shi ma ya ce shi ma yana cikin damuwa, don ina yaba masa akan ƙoƙarin da yake na zaman lafiya a jihar Plateau. A bil hakika shi yasa wannan ya zama kuma a matsayinsa na cewa A wani ɓangare ce ake northerners ake kai wa hari. So wajibi ne kuma a matsayinsa na shugaban gwamnoni ya yi magana. Waɗanda kuma muke shawari da su idan irin wannan ya faru, kamar gwamnan Borno Professor Zulum, tun da abu yake faruwa jiya muke ta shawari da su me za a iya yi. To duk waɗannan abubuwan da muka yi ba komai ne za a fito fili a faɗa ba, amma ko wannan fitinar kowace iri in ta faru haka ake yi. Amma muhimmin abu shine Allah da ake yi dan shi ya sani. Idan ana yi, ba ana yi ne wai don masu sauraro su gamsu da mu ba, a'a, mu da masu sauraron kowa yadda Allah yake nema. So idan za ka yi abu sai ka duba yaya Allah yake so ka yi, sai ka yi shi. Ba a tsammanin duk abin da na yi da waɗannan mutane manya kuma in zo in zauna in ce wani ya ce kaza na ce kaza, wani ya ce kaza na ce kaza, ba daidai ba ne. Idan muka da haka, to wata ran wani ma idan ka kira wayan ba zai ɗauka ba. Saboda me? Saboda ba komai ne ya zama idan a wani mataki an yi sharing na yadda da juna kuma ya dace ya zama na public an faɗe shi ba. Shi yasa sau da dama kuma kowace fitina ta taso, Allah shine shaida, irin waɗannan matakan muna ɗaukar su. Wata ran idan abu ya faru, a daren da yake faruwa ko rana, nakan yi magana da mutum 30 ko 40 da abun ya shafa. Don matsalar maslahar musulmai, kusan kowane gwamna ƙoƙari nake sai na mallaki lambarsa. In na ga al'ummar mu sun shiga wani damuwa, ko 'yan arewa ko ma wani mai rauni, ko da ba musulmi ba ne, to haƙƙi ne ka yi reaching out to him, ka isar da sako zuwa gare shi. To mutumin da za ka kira waya ya ɗauka ko ya ga miss call ɗinka ya kira da gaggawa a cikin girmamawa, to kaga wajibi ne in ka ga matsalar shi za ka nema ka faɗa, ba labari ne kana bayarwa ba. To wannan kuma shi ne tsari na addinin musulunci. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu mafita. Abin da yake dai da muhimmanci duka al'umma mu sani, kuma duka 'yan Najeriya, shine cewa doka ta Najeriya, kowane ɗan ƙasa yana da ikon ya zauna inda yake so. Babu wani ɗan ƙasa da doka ta ce ba zai je wata jiha ya zauna ya rayu ko wani ɓangare na ƙasa ya rayu ba. In dai kai ɗan ƙasa ne, doka ta baka ikon ka zauna a ko'ina kake buƙata a Najeriya. A lokacin zaman ka, idan aka ce ka yi laifi, laifin nan doka ba ta ce a kore ka ba, sai ta ce in ka yi laifi a nemi evidences a kai ka gaban alkali. Ai shi ne laifi ba koransa ake ba. In dai ya tabbata mutum ya yi laifi, me ake yi? Sai a gurfanar da shi gaban me? Gaban shari'a. To wannan wajibi ne mutanen ƙasa kowa ya san haka, kuma wajibi ne kowa ya kiyaye haka. Yan kudancin ƙasa, kamar yadda yan arewa suke zaune a kudu, yan kudu da suke zaune a arewa mai iya sun fi yan arewa da ke kudu yawa. Akwai waɗanda sun fi shekara 250 a arewa suna zaune. Misali zan bayar, gwamna Zulum amini na ne, duk abin da yake na mulki babu wanda ba na sani. Ƙarshen shekara da aka ce za a shiga New Year, waɗanda suke yan kudu za su tafi arewa, za su koma gida su yi celebrating na New Year, shi ya ɗauki motoci ya ba su, shi ya musu rakiya, kuma shi ya ba su pocket money. Saboda me? Saboda sanin haƙƙin shugabanci a musulunci da kuma me, da kuma adalcin mu 'yan arewa, musamman musulmai. Ba a nan kaɗai ya tsaya ba, kwana 3 da ya wuce akwai likitan da ya sadaukar da kansa ya yi hidima a jihar Borno, ya zo ya samu jarrabawa, gwamna ya masa goma ta arziki, ya nemo shi ya ba shi kyautar mota da kuɗi da ya haura naira miliyan 13. A jihar Gombe mun tashi mun samu iyayenmu ma mafiya yawan abokanansu 'yan kudanci ne, sun tashi tare, sun girma tare, kuma 'yan kudancin nan zuwa suka yi, ba wanda ya kore su. Balma Sarki Haruna, Sarkin Gombe, Allah ya ji kansa, wanda ya taso daga Borno ya dawo Gombe ya settling a 1918. Bayan ya yi settling a wurin, shi ya tashi takanas ta Gombe ya je Ogbomoso, ya ɗauko 'yan wurin, 'yan kabilar wurin, ya kawo su Gombe, yana ku wurare masu daraja a Gombe, a angon Jekara Fari ta kudu ta arewa, ya ba su gidaje, ya taimaka musu suka gina gidajen. Aka masa magana ya ce a'a, mu duk 'yan Najeriya ne, kuma haƙƙi mu kula da interest ɗin kowa. Shi ba ma kora ba, zuwa ya yi ɗauko su ya kawo su, ya ce su zo su zauna a cikin al'umma. Saboda me? Saboda dukkaninmu 'yan ƙasa ne. Muka tashi da su, akwai a ciki akwai abokananmu daga cikin ƴaƴan waɗanda aka ɗauko, akwai waɗanda ma sun karantar da mu a makaranta, kamar principal ɗinmu a sakandare, mutumin kudu ne maso yammacin ƙasar nan, amma ya zama ɗan asalin jihar Gombe, ƴaƴansa ma ɗan jihar Gombe ne misali. Wasu sun girma sun kai matakin da a cikin jiha sun riƙe commissioners, wasu sun riƙe permanent secretary. Saboda me?
Saboda sanin ya kamata. To kaga ba zai iya yiwa a wannan hali talakawa kullum sai dai a ba su haƙuri ba. Suna ga me ke faruwa, haƙƙi ne akan waɗanda abun ya shafe su. Yadda gwamnonin wani arewa ke kwatantawa suke kare interest ɗin wani wanda yake bako, to wajibi ne na kudu sai sun kwatanta haka. Wannan wajibi ne. Idan ba a kwatanta ba, to shi da ke jefa ƙasar ga wani hali. Allah ya kiyaye, Allah ta'ala ya kiyaye, Allah ta'ala ya kiyaye. Waɗanda suke tada rikicin nan, me iya yiwa ne suna da interest na me na ƙasar ta lalace. To muna roƙon Allah ta'ala ya kunyatar da su. Duk wanda ke sha'awa ya ga ƙarshen Najeriya, Allah ta'ala ya kunyatar da shi, Allah ya mai da kaidinsa a kansa. Dukkan wani wanda yake jin daɗi dan an zubar da jinin mutum ɗaya da yake innocent yake farin ciki, Allah ta'ala ya mai da bala'i da kaidi a kansa. Dukkan wani mutum da ke jin daɗi duk ran da aka samu tashin hankali a Najeriya, ko da ya yi pretending, Allah ka kunyatar da shi, Allah ka tona asirinsa, Allah ta'ala ka mai da bala'in da sharri a cikinsa. Don wahalar sha'anin yanzu wani sai ya zo yana muku ya damu da abin da ke faruwa, amma a cikin zuciyar murna yake yi, yana murna, yana farin ciki. In ma ya samu dama har gudumawa zai bayar dan a yi rikici, amma sai zo ce to ana ta kashe al'umma. To mu ba mu san irin wannan ba, amma Allah ya san su. Ya Allah, ka tona asirin su, ka kunyatar da su. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Duk wanda bai son zaman lafiya, Allah ta'ala ka kunyatar da shi. Allah ta'ala ka mai da bala'i a kansa. Allah ka mai da sharri da ya tsokano duka ya kare a kansa. Allah ta'ala ka kara mana albarka. Allah ka taimaki musulunci da musulmai, ka taimaki ko masu taimakon addininka, masu promoting zaman lafiya, masu ƙoƙarin tabbatar da adalci da riƙon amana a bayan ƙasa. Allah ta'ala ya gafarta waɗanda suka rasu, kuma waɗanda suke fitinar Allah ya mayar a kansu, waɗanda alhakin yake a kansu a kowane wuri, Allah ta'ala ya ba su ikon kiyayewa. Na sai mu je zuwa ga tambayoyi. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin ya hayyu ya qayyum. Bayan haka muna son malam ya sanya mahaifiyar mai martaba sarkin Hadeja a cikin addu'a, wanda Allah ya yi wa rasuwa a daren jiya. Allah ya ji kanta, ya mata gafara tare da iyayenmu baki ɗaya. Allah ya mai da malam gida lafiya, amin ya hayyu ya qayyum. Haka ne, mai martaba sarkin Hadeja hafizahullahu ta'ala, Allah ya ɗauki rayuwarsa jiya, Allah ya ɗauki rayuwar mahaifiyarsa jiya. Muna roƙon Allah ya gafarta mata, Allah ta'ala ya ji kanta, Allah ta'ala ya kai haske zuwa ga kabarinta. Muna kuma ƙara maimaita addu'a da ta'aziyya zuwa gare shi da cewa inna lillahi ma a'ata wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, a'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Allah ta'ala ya sa can yafi nan, Allah ta'ala ya sa can yafi nan, Allah ta'ala ya sa can yafi nan. Na samu damar isar masa da ta'aziyya, na tura Kashin Inuwa Abdullahi ya wakilce ni, an yi sallah da shi, kuma na ce ya tabbatar da bai bar wurin ba sai ya isar da ta'aziyya ta gare shi, kuma ya shaida sallah. So ya je ya samu sallah din, kuma ya yi ta'aziyya din, kuma ya tabbatar min da ya yi shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, Allah ya taimake ka kuma ya ƙara maka imani da lafiya. Allah ya gafarta wa magabata. Malam, ni ina ƙoƙarin ibada sosai iya gwargwado, kuma ina ta yin addu'a cewa Allah ta'ala ya bani arziki, kamar yadda aka ce Allah yana karɓan ibadan wanda yake mai ƙoƙari. To malam, gaskiya har yanzu ina cikin kunci, ba ni da kuɗi. So ko akwai laifin da na yi wa Allah ne? To a saurara ko? Na farko muna.
Ya kuma sauwaƙe mana gabaki ɗaya mu hanyar rayuwa ta halal. Na biyu, cewa ko ka yi wa Allah laifi ne, rashin cewa Allah bai baka kuɗi ba bai nuna cewa a wurin Allah kai mai laifi. Don babu wata aya ko hadisi da ya bayyana a duniya cewa mutanen da Allah yake so yake ba wa kuɗi. Bal ma akwai hadisi da ke cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 2714, da manzon Allah as-Sadiq al-Masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake bayyana cewa Allah ta'ala yakan ba da duniya ga wanda yake so, ga wanda baya so, amma baya ba da imani sai ga wanda yake so. Hadisin ya ce inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu wa la yu'ti al-imana illa liman ahabba. Ma'ana shine Allah ta'ala yakan ba da duniya ko kuɗi ko mulki ko jin daɗin duniya, duka waɗannan ni'imomi ne na duniya. Don wani ya fi ka kuɗi bai nuna a wurin Allah ya fi ka daraja. Don wani ya fi ka mulki bai nuna a wurin Allah ya fi ka daraja. Don wani ya fi ka rufin asiri da jin daɗi a duniya bai nuna a wurin Allah ya fi ka daraja. Saboda me? Saboda ita dukkan duniya Allah yakan ba da ita ga wani wanda yake so, yakan ba wa wanda baya so. Yanzu min babin misali, wanda ya fi kowa kuɗi a duk duniya ba musulmi ba ne. Na biyu ba musulmi ba ne. Na uku ba shi ba ne. Me dalili? Saboda ita duniya Allah yakan ba da ita ga wanda yake so, ga wanda baya so. Za ka iya samun mai imani iya da shi, mara imani na da shi. Za ka iya samun musulmi na da kuɗi, mara wanda ba musulmi na da kuɗi. Saboda me? Saboda wannan bai zama wani skelin auna soyayyar Allah gare ka. Abin da yake nuna soyayyar Allah gare ka shine wala yu'til imana illa liman ahabba. Shine Allah bai taba ba da imani sai ga wanda yake so. Lokacin da kaga mutum bisa ga dukkan alamu ya fi ka imani, to iya bayyana cewa alamar Allah yana son sa fiye da kai ne. Saboda alamar bayin da Allah yake so shine ba a duniya ake ganewa ba, a imani ake ganewa. Imanin nan ko babu wanda yake da yaƙinin ni da kai da shi ko su suna da shi sai me? Allah ne ya sani, don abu ne na gaibi. Sai dai ana iya ga alamominsa. Ana ga alamar imani, ana ga alamar ikhlasi, ana ga alamar takwa, amma yaƙinin Allah ta'ala kadai shi ya san wa yake da shi. So da ka dan uwa, idan kana cikin halin jarrabawa, to sai ka gane jarrabawa ta fi nuna cewa ma Allah yana ƙaunar ka fiye da rashin ka. Mu duba ko da cikin Qur'ani ayoyin da muka ja ɗazu na Bakara ta 155 da 6 da 7, ga kuma a hasiban nasu ayyutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Cikin Suratul Ankabut ko aya ta nawa da nawa kenan? Aya ta 2 da kuma aya ta 3. To kaga Allah ya ce shin mutane suna zaton ayyutraku a ba su ay yaqulu amanna kawai don sun ce mun yi imani ba tare da an jarrabe su ba? Babu jarrabawa, babu talauci, babu jinya, babu tsangwama, duk ba zai iya yiwa ba. Haƙiƙa mun jarrabe waɗanda suka rigaye ku. Kuma da haka Allah subhanahu wata'ala yake gane masu imanin gaskiya, da haka Allah ta'ala yake gane ko masu imanin cuwa-cuwa. So da haka mai imanin gaskiya duk girman jarraba yakan yi haƙuri. So da haka ba zai mu yi imani da Allah, Allah bai jarrabe mu ba. Shi addinin Musulunci bai rabuwa da jarrabawa. Musulunci addini ne na salvation, amma ba ka samun wannan sai kuma ka ci jarrabawa da Allah zai maka. Shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi ya ce du'iyan nasu ila al-huda fa aqbalu fa wudi al-bala'u fa thabata as-sadiquna wa farra al-kadhibuna. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa ka ci jarrabawa, mu ma Allah ya sa mu ci jarrabawa. Yan uwanmu a ko'ina suke, muna roƙon Allah ta'ala su ma ya ba su ikon cin jarrabawa. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Malam, ni direban tifa ne, ina tafiya a natse sai mai mashin ya zo ya fada ƙarƙashin taya daga baya gefen yaron mota na ta ƙasa a ta baya, sai motar ta bi ta kansu sai suka rasu su biyu. Shin akwai azumi a kaina ko da kafara ko babu? A magana mafi inganci, in a yadda ka faɗan nan daidai ne, Cewa su suka jefa kansu ƙarƙashin mota, a magana mafi inganci babu azumi a kanka, sannan babu diya a kanka. Saboda idan muka duba cikin risala ta Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, mai suna Ahkamu Hawadith Sayyara, Ahkamu Hawadith Sayyara, yan risala ce karama matuƙa daga sai da ya rubuta wa wata mujalla ta Jami'atu Imami Sa'ud da ke Riyadh, haka suka nemi fatawa sai ya rubuta musu. So shafuna ne yan kaɗan da ba su da yawa. A ciki ya yi magana mai tsawo wanda na taɓa ba da reference da wannan a tafsiri na Ramadana shekara 2 da suka wuce, a ƙarƙashin aya da Allah ta ke cewa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina, cikin suratul Nisa aya ta 92. Sai ya ce dukkan kisa da ya faru da ake kafara a cikinsa shine kisa da aka samu na farko kamar akwai wani aggressiveness daga mutum, wato kamar wuce gona da iri. Kamar a ce a wannan hanyar doka ta ce malejin mota kada ka wuce 120, 120, sai mutum ya taka mota ya kai ta 130. Idan dalilin wannan ya zama sanadin rasuwar wani dan gudun da ya ce, a nan akwai diya da kafara a kai. Saboda me? Saboda an sa masa iyaka, ya ƙetare iyaka. Na biyu ya ce in akwai negligence, shi ma akwai diya, akwai kafara. Shi ne sakaci. Sakaci shi ne misali tayar mota, ka je wajen mai fakanaiza, sai ce tayar nan ta lalace, kar ka yi garajen tuka motar nan. Sai ka ce a'a, daga Abuja Kaduna zan je. Sai ce wannan tayar ba na baka shawarin ko su ne ka je ita, ban goyi baya ba. Sai ka ɗauki motar kama hanyar Kaduna, sai aka samu taya ta fashe, sai ka kashe mutane. Sai ce a nan akwai negligence, akwai ganganci. Don haka akwai kafara, akwai diya a kanka. Mafhum? Tayyib. Ko kuma a cewa mutum in yana tafiya a mota ya ji bacci ya tsaya, sai ce a baya jin bacci, sai ya je yana gyangyaɗi, sai ya hatsari. To a nan akwai kafara, akwai diya. Mafhum? Tayyib. Akwai kafara, akwai diya a kansa kamar yana jin bacci. Ko kuma mutum ganganci ya sa ya bar ƙofar mota a buɗe, kuma laifinsa ne, sannan ga dashboard ya nuna wa direba ƙofa tana buɗe, amma ya tuka motar a haka, sai mota ta buɗe, wani ya faɗi ya rasu. Sai ce to a nan zai iya yin kafara. Idan me? Idan yana da ma'alumat, yana da information akan ƙofar a buɗe take, bai gyara ba. Amma in motar ne kawai ta buɗe bai sani ba, a nan babu kafara, babu niyya akan direba. Saboda me? Saboda babu negligence daga gare shi. In ba ya san ƙofar mota tana iya buɗewa, kuma sai ya ɗauki mota ne a haka, kuma bai je an gyara ta ba, shikenan sai mota ta buɗe yana tafiya, sai wani faɗi ya rasu, a nan akwai kafara, akwai niyya. Amma inda ya je an gyara ƙofar, ya ƙi tafiya, ya ce sai an gyara, sai aka gyara, ashe gyaran bai yi ba, shi bai sani ba, sai ya ɗauki fasinja iya tafiya sai aka rasu, to nan babu kafara, babu niyya ciki. Saboda me? Saboda babu ganganci daga gare shi. So abin da ke sa a yi kafara shine mutum ya yi wani abu na wuce iyaka ko ya yi ganganci. Idan aka yi wannan, to wannan yakan sa a yi kafara. Ba in mutum bai yi wannan ba, to insha Allah ta'ala babu komai a kansa. Mafhum? Tayyib. So da haka waɗannan sai mu kiyaye su. A so da haka a halin da ka faɗa, in dai ba ka ɓoye mana wani labari ba ne. Misali yanzu akwai tayin motocin da suna tafiya, sai tayar ta karkace ita da kanta, ita da kanta sai ta karkace. Kwana na yake gaba, ina kan keke ina tukawa 1982, irin wannan roka ɗin ta zo haka kawai tayar ta karkace, sai ta ɗauki keken da nake kai ta yi jifa da ni. Wanda shi da kansa, duk da dai alhamdulillah cikin taimakon Allah keken ta lankwashe, amma ni ko ciwo ban ji ba. Inda a yanzu ne maybe wataƙila zai wahala mutum ya miƙe a yanzu. Amma a wancan kasan shekarun yarinta sun fi sauƙi. Yanzu abin da wani zai yi ya faɗi ya yi ta jinya, in yaro ne ba wani abin da ya dame shi, ciwon ma a jikinsa sai ka nuna masa. To gaskiya ni ban gana ji ciwo ba. Amma wannan abin da ya faru na jarrabawa da aka yi bincike an samu shi direban motar a karkace da ke tafiya haka. Idan zai shiga kwana, yaron motarsa ya san ko ya lankwasa masa taya, amma ba ta shiga kwana. So ina da keke wata 'yar baka haka speedy, Ya lalata ta, na zo ina complain, mahaifina Allah ya ji kansa sai saya mun wata sabuwa haka, orange kala mai launin ja haka da aka ɗanyi mixing, ba na mantawa. Eh, to kaga dai da yake rai yana gaba ne. Inda wannan ya zama sanadi, to kaga dai hukunci zai iya hawa kansa. Na ba da misali ne kadai. Shi za ga dukkan ƙasashe da suke da hankali, in mutum ya zo ya samu dokokin hanya yana tsayawa. Amma yana cikin matsalar mu a Najeriya har a yanzu, idan ma ka tsaya sai ka zama abin kallo. Akwai wanda yake mahaddacin Qur'ani yana daga cikin yayun mu manya a Gombe, wanda ya kai shekara 60 da yan kai, mahaddacin Qur'ani ne, sama da shekara kusan 40 ya haddace. Ya je jami'ar musulunci ya yi karatu, na daga cikin manyan malamai. Kawai traffic light ya tsaya ya gani akan hanya, ya ce sai ya tsaya ba mutane, sai wani ɗan acaɓa ya zana cewa, "Kai wawa, wuce mana, mahaukaci, wuce mana, ba kowa ka tsaya." Wai sai zama shi ake zagi. Ya ce wani da ya zo wuce da mota bai san waye ba, wanda ya gaza sai ce, "Wai me ka tsaya?" Sai dangwale shi, dangwalo yake masa, waye ce tsaya. Wanda ita ce matsalar mu ta ƙasar nan, shine ita doka ba wanda ke sha'awar ya bi ta. Kowa yana so Najeriya ta gyaru, amma babu wanda yake so a sa doka ba da ya kiyaye ta. Shi yasa muna da aiki mai girma wajen gyara. Yanzu wannan face mask ɗin, kullum za mu yi darasi sai an zo an tunatar da mu kowa ya saka. Na yi magana da FCT minista kamar wata 2 da ya wuce, ran da muka tafi da shi Mina ta'aziyya na rasuwar babban malaminmu Sheikh Ahmad Lemu. Muna magana a kai sai ce mu, amma dai zan yaba muku masallacin Annur, bincikensa ya bayyana duk Abuja bayan da ake kiyaye sharuɗan COVID-19 protocols irin wannan masallacin. Amma kaga duk da haka nan ne aka ce an fi ko ina ƙoƙari, amma kullum muka zo da sai an ta an san cewa kowa ya sa me ya sa face mask. To in ka fita a nan masallacin ka je wasu masallatan, to fa mutum ɗaya za ka gani ko biyu. Ba masallaci ban ka je coci haka za ka gani. In ka fita Abuja ka je garuruwan mu irin ko North East ko North West, in aka ganka da wannan ma abun kyama ne, shi wannan ɗin kyamar ka za a ji. Amma manta da ya shigo. Na je gaida wata babar mu a North East, tana gaida da su ce, "Malam, corona ya dawo ne?" Na ce, "Me fa?" Ta ce, "Na ganka da wannan takunkumi." Na ce, "Baba ya tafi ne?" Ta ce, "An ce ya tafi tuntunin." So ni sai in sa mata damuwa, zan tayar mata da hawan jininta, ita hankalinta yana kwance. To in ka je can sun ma manta da an yi corona. Kuma fa har yanzu dattawa na rasuwa, kuma sai a ce ba a san dalili ba. In kai wa mutane nasiha a kiyaye, sai a ce a'a, kuna tsoron mutuwa ne. Wani ma in yayi nasiha sai a ce wai Yahuda suka sa shi. Wani ma a ce Yahudu suka ba shi kuɗi dan yayi mai, dan ya tunatar da al'umma ta kiyaye lafiyarta. Ka duba son rai a wurin mu. Kuma dattijo ya kamu a ce ba ita ba ne, a je asibiti a yi bincike a gane ita ne, gabanin an kare rasu. In ka ce ya rasu, a ce fa ajalinsa ne yayi, ba dabara, dole ya tafi. Kuma fa dole sai mun rayu tare, haka Allah ya yi mu. Na fita a nan na je Middle East, wata ƙasa, kaman wata 2 da ya wuce. Tun da na shiga ƙasar har na fito ban ga wanda bai da wannan ba. Kuma rana ɗaya aka sanar da doka aka ce kowa ya saka. Rana ɗaya ce. To mu matsalar mu shine aka yi dokar ma wani da gangan zai karya ya ga me za a masa. Shi da gangan zai yi. Ana taɓa ba ku labari. Aikin hajji da aka je, an sauƙi alhazan Najeriya a wata anguwa. To irin bayan garin nan haka gidajen alhazai zuwa ƙarshe, sai aka samu wani dattijo, idan ya zo masallaci sai ya zo da ƴan ƙananan hulunan nan. In ka shigo sallah ba hula sai ya sa maka. To mun zo sallar asuba haka sai zo da wasu wanda ba su da hula asuba, sai sassa musu hula haka, ɗaya, biyu, uku, huɗu, yana zuwa da su. In ba ka da hula sai a sa maka. Kana jin sai ce muku a riƙa zuwa da hula sallah, irin dattawan mun nan ne. Da aka tashi mutanen mu, sai sa mana hula? Sai a musu bayani, ai saboda yana ga yi da hulan ya fi kamala ne, yayi kaza. Wallahi da aka tashi sai aka yi mitin a gidan, wai za a zo azahar kar kowa ya sa hula. Ya zo sallar azahar da hula 12 duk suka kare. Sai kaga mutum yana sallah sai ga yana waiwaye, wai ya ga ko za a sa hula ko ba za a sa, wai a kure shi. Wani na idar da sallah sai ya biyo sai ce abokinsa, ai mun kure shi, wallahi mun yi maganin sa, kaga duk sun kare. Wai an kure shi, an yi maganin sa. Ya ce maganin sa kenan, bari mu ga asar ya yi. Ku ta kamfen, ku ta gaya jama'a kana zo da hula mu ga ya zai yi. Wallahi ba na ganin abin dariya ne, abin mu yi kuka ne. Duk wata ƙasar da ta ci gaba, wallahi sai ka samu 'yan ƙasar suna da tsari. Amma mu yanzu ina tsarin? Al'amari ya lalace tun daga karya doka, mun zama tsakaninmu da juna ma babu amana akan mutuncin juna ko dukiyar juna. Kai, masallacin Allah ma bai kuɓuta ba. Ai satin da ya gabata nake faɗa, duk inda ka shiga.
Ammar gida da kwado. Suwa ake tsoro? Masallatan ne. Wa zai zo ɗauki agogon? Haba jama'a, masallaci, agogon masallaci in ba a kulle ba za a sace shi? Da Allah bai ishe mu mu yi kuka ba mun zo sallah? Masal agogon fa ɗakin Allah ne, amma wallahi in ka bashi abu za a ɗauke shi. Janareton masallaci, ka je ka ga garuruwan mu, in za a tara sai an tafi nesa, sai a samu bishiya, sai a sa masa ankwa yadda ka san yayi kisan kai. Kuma janareton masallaci, kuma janareton na Allah ne, kuma wallahi in aka bashi za a sace. Masallaci ka zo sai ka adana takalman, dan ba aka ba za a ɗauke. In ka aka baka kuɗin sadaki ka zo ka karɓi aure a masallaci, sai ka riƙe aljihunka, in ba haka ba sai ka rasa. Jama'a, a makabarta ɗazu mun kai wata gawa, wani ya tashi ya tsaya ya ce, jama'a, mu ne masu aikin makabartar nan, muna sanarwa da cewa mu in mun taimaka ba ma karɓan kuɗin mutane, ba ma roƙo, saboda an samu jama'a da suke rako gawa makabarta a nan Abuja, sai su riƙa cewa su ne masu aikin masallaci a ba su kuɗi. Suka ce mu ba ma karɓan, ba ma roƙo, ana biyan mu albashi. Don haka duk wanda ya ja ka gefe ya roƙa ya ce shi mai aikin makabarta ne, karya yake yi. Da Allah duba, wai mu din ne fa, makabartar fa na musulmai ne, amma wai sai an sanar, in ba haka ba wani zai cuce ka a wurin, sai ja ka gefe akar makalla ko Alhaji wani ko dokta wani ko professor wani ko honorable wani, sai ya gaya maka mu ne masu aiki, muna neman kuɗin ice da kuɗin likafani, ana kawo mutane babu. In ka bashi kuɗin sai ya matse sai tafi abunsa. Kuma mudin ne, mudin ne, ba wanne yake yi ba. Jiyan nan nake ga wani ɗan uwa yana posting, malami ne mai da ake cewa wai zai selfie ne, sai sa hotonsa, sai kare garansa haka ya matse ta waje ɗaya rirrike, sai postin hotonsa, ya ce ya ba kansa dariya. Saboda me? Saboda da in zai selfie sai sake da mutane ana selfie, da ya sake sai aka sace masa wayarsa, kuma an kewaye shi aka raba kalla, aka raba kalla, sai ya nemi waya ya rasa. To shi ne sai yake dariyar kasan za a yi selfie, kuna zuwa sai haɗa aljihunsa, sai ya matse, sai ya riƙe waya. Gawa muna tonon kabari ɗazu, ina riƙe da cebur na ɗiban ƙasar gawa ina zuba a makabarta. Abokin aiki na ke ce akar makalla, ɗauki wayar ka kai ka kawo riƙe maka, kana ɗauke ta akan kabari. Wai saboda mai na riƙe cebur ina ɗaukar ƙasa, in bai karɓi wayar yana ga za a sace ta akan kabari. Kuma ga hadisi, aksiru zikra hadimin lazzat, ga hadisi a sahihu Tirmidhi, hadisi na 2307. Wa'azi, practical wa'azi tace mutuwa, amma al'umma bai ishe mu ba. Haba, Allah ta'ala ya gyara halayen mu, Allah ya gyara halayen mu. Amma wallahi in ba dan wai ayoyin da Allah ya haramta yanke tsammani ba, wasu al'amuran sai mutum ya yanke tsammani, amma ba daidai ba ne yanke tsammani din, saboda duk abin da ya fi ƙarfin mu bai fi ƙarfin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Gyara rahamarsa ne, muna fatan Allah ta'ala zai mana rahama ya gyara mana. Na'am. A ci gaba da darasinmu na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, za mu tashi a darasi na 94. Yau muna 2 ga watan Rajab ko? Insha Allah, hijira shekara ta 1442 bisa ga sanarwar Sultan insha Allah. Muna cikin hadisi mai tsawo, ina gaba sai na maimaita shi ba saboda lokaci. Sai mu tashi daga inda muka tsaya, daidai ina muka tsaya? Na? Daidai kan ina? Faƙala Umar, wallahi la asma'u ahadan yadhkuru anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam qubid illa darabtuhu bi sayfi hadha. Qala wa kana an-nasu ummiyin falam yakun fihim nabiyyun qabla فأمسك الناس فقالوا يا سالم انطلق إلى صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم فادعو. فأتيت أبا بكر وهو في المسجد، فأتيته أبكي دهشا، فلما رآني قال: أقبض رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قلت: إن عمر يقول: لا أسمع أحدا يذكر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قبض إلا ضربته بسيفي هذا. فقال لي: انطلق. فانطلقت معه، فجاء هو والناس قد دخلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: يا أيها الناس، أفرجوا لي. فأفرجوا له، فجاء حتى أكب عليه ومسه، فقال: إنك ميت وإنهم ميتون. ثم قالوا: يا صاحب رسول الله، أقبض رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: نعم. فعلموا أن قد صدق. قالوا: يا صاحب رسول الله، أيصلى على رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: نعم. قالوا: وكيف؟ قال: يدخل قوم فيكبرون ويصلون ويدعون ثم يخرجون، ثم يدخل قوم فيكبرون ويصلون ويدعون ثم يخرجون حتى يدخل الناس. قالوا: يا صاحب رسول الله، أيدفن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: نعم. قالوا: أين؟ قال: في المكان الذي قبض الله فيه روحه، فإن الله لم يقبض روحه إلا في مكان طيب. فعلموا أن قد صدق. ثم أمرهم أن يغسله بنو أبيه، واجتمع المهاجرون يتشاورون، فقالوا: انطلق بنا إلى إخواننا من الأنصار ندخلهم معنا في هذا الأمر. فقالت الأنصار: منا أمير ومنكم أمير. فقال عمر بن الخطاب: من له مثل هذه الثلاث؟ ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه: لا تحزن، إن الله معنا. من هما؟ قال: ثم بسط يده فبايعه وبايعه الناس بيعة حسنة جميلة. Wannan hadisi sahihi ne, yana cikin talkhis na Shama'ilin Nabi na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi a hadisi na 333. A mun yi bayanin farkonsa cewa Salim bin Ubayd sahabi ne ya ruwaito cewa lokacin da fiyayyen halitta jinya ta yi tsanani, ya shiga halin da bai san ina yake ba, shine ughmiya Rasulullah, ya shiga halin da bai san mai haulahu ba. Da ya farka sai ya ce, shin lokacin sallah yayi? Suka ce masa na'am. Ya ce, ku umarci Bilal ya kira sallah, Bilal al-Habashi, sannan ku umarci Abubakar Siddiq ya yi limanci. Haka bayan lokaci ya sake shiga, bayan ya farfado ya ƙara shiga halin da bai san ina yake ba, ya sake tambaya lokacin sallah ya, aka ce masa na'am. Ya ce a umarci Bilal ya kira sallah, sannan a umarci Abubakar Siddiq radiyallahu an ya yi limanci. As-Siddiqul Akbar, Siddiqul umma kenan, dattijan arziki, radiyallahu anhu. Na'am. Don haka sai na Aisha radiyallahu anha ta ce, manzon Allah, ka san cewa babana mutum ne mai taushin zuciya. Idan ya tsaya a wurin sallah yana limanci, ya tuna baka wurin, taushin zuciyar nan zai rinjaye shi yayi ta kuka, ba zai iya yin limanci ba. Ina ma da ka umarci waninsa? Har ta shawarci Hafsa bintu Umar radiyallahu anhu akan ki taimaka min mana, in ya so ko ma babanki yayi, dan na san halin babana. Me ke faruwa? Ke yin halitta ya ce a umarci Bilal ya kira sallah, a umarci Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yayi me? Yayi limanci. Wannan yana daga cikin hadisan da ake tabbatar da cewa fiyayyen halitta ya ɗora shugabanci akan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Shi yasa ko da lokacin da ake Saqifa da wasu suke wa Sayyidina Abubakar inkari, Umar radiyallahu anhu ke cewa radiyahu Rasulullahi fi dinina, afala narda bihi dunyana? Manzon Allah fa ya amince da Abubakar ya jagorance mu a al'amarin addinin mu, me yasa za mu yi jayayya da shi a cikin al'amarin duniya kuma? Duk mutumin da aka amince a addini jagoran ka ne, ai bai dace kuma ka tsaya kana musu da shi a duniya ba, don al'amarin addinin shine muhimmi, duniya kan aikata aniya ce, hayaniya ne da bankaura. To annabi ya sa shine shugabanmu a sallah yana raye, me yasa za mu zo muna masa musu akan ni'imar duniya? Mafhum? Tayyib. Kuma akwai dalilai da dama bayan wannan da ke bayyana cewa shine khalifa na farko ba'da wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Har fiye halitta ya kwatanta iyalan nasa da cewa suna nan kaman sahibai ne na Yusuf alaihi salam, wanda na yi magana mai tsawo a kai. Ya sake cewa umarci Bilal ya kira sallar, Abubakar Siddiq ya limanci. Bayan daga nan, thumma inna Rasulullah wajada Halitta ya samu ɗan sauƙin jiki har ya fito ya dogara akan Barira da wani mutum. Muka ce sunan mutumin Nauba, Barira kuma baiwa ce, ita ma 'yar Habasha ce, wato 'yar uwarmu ce ba Afirkiya, wato mutumiyar Afirka ce ita ma. Don haka fiyayyen halitta ya dogara a kansu ya fita. A wata riwaya ta ce ya dogara akan Al-Abbas da Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Malamai suka yi jam'u baina kuma cewa Barira da Nauba sun fito da shi a gida, da ya zo bakin masallaci Al-Abbas da Aliyu radiyallahu anhu suka karɓe shi zuwa ga cikin masallaci, saboda aljam'u aula min at-tarjih. To da haka suka hada hadisan. Mafhum? Tayyib. Lokacin da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya fito, sai ke ƙoƙarin ja da baya dan fiyayyen halitta ya zo ya yi limanci. Fiyayyen halitta yana ce masa tsaya a wurin, ya tsaya yi sallah. Aka kawo fiyayyen halitta gefen Abubakar Siddiq suka yi sallah. Da wannan wasu ke cewa salatu Abubakar, wasu kuma ce salatu Rasulillah. Wasu suna ga annabi ya limanci, amma magana mafi inganci Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ne yayi limanci, yayyan halitta ya bi shi. Wannan iya ƙara bayyana karama ta Abubakar Siddiq, dattijan arziki. A ce wanda ya zo da musuluncin da Ƙur'anin ya bi ka sallah, ai daraja ta kai iyaka. Yanzu ko su da sai bi ka sallah ba ka zama babban mutum ba? Ko Sheikh Shuraim, a ce yanzu limaman harami kawai a ce wai kai ne liman, in ma Fatiha ta zo daidai kenan, ai sai ka ji kai ma yanzu babban mutum ne, ka jagoranci limaman harami. To na ba limaman harami ake magana ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mafhum? Tayyib. Hatta qada Abubakar salata, har Abubakar Siddiq ya idar da sallah. Daga baya sai aka ɗauki rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa na fahimci an ɗauki rayuwarsa ne a daidai lokacin da na ji yana cewa ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin Allahumma rafiq al-a'la, yana karanta wannan. Sai ta ce sai na fahimci lokaci yayi. Wannan yayi kamar ikitibasi ne a wajen malaman balaga. Wace aya ce zai kama da wannan? Suratul Nisa? Eh, haka ne, Suratul Nisa. Amma wa zai kawo aya? Wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Aya ta nawa? To kun tsaya ko? Aya ta 69 kenan. So ta ce daga da na ji ya karanta wannan sai na san lokaci yayi. Sai Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa. Faƙala Umar, sai Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, mutum ne mai imani amma kuma iya da ɗan tsanani. Saboda haka addini yake. A addini ana buƙatar masu zafi da masu sanyi. In masu sanyi masu zafi suka yi yawa, mafiya yawa sai a sa kowa ya cire tsammanin rahamar Allah. In ko masu sanyi suka yi yawa, to sai kuma sanyin ya sa gaba ɗaya a daina ma bautan, a ɗauka duk abin da kai za ka shiga aljanna. To ya sai a ce a ɗan samu masu ɗan zafi da masu sanyi. In an ce sanyi ba ana nufin ka haramtar da halal ba, a'a, ka tsaya inda nasu ya tsaye da kai. In an ce ba zafi ba, ko ba ka zo kan mimbari kai ta zagi ba, ba shi ake nufi zafi ba. Ana nufin zafin da yake ƙarƙashin inuwar Qur'ani da Sunna. Don akwai wanda suke mai da mimbari ya zama kamar wajen yan tasha, mutum ya riƙa ashariya akan mimbari don me? Wai ya bayyana iya da zafi. Mutum ya riƙa zabga zagi da kalmomin ashariya akan mimbari. Wannan ba maganan zafi ba ne, zagi ba ne, wannan maguzanci ne. In wannan ne sai mu ce maguzanci, shi kuma bai da asali addini. In an ce zafi, su ne waɗanda suke irin approach na Sayyidina Umar. Dukkan fahimtar ƙarƙashin Ƙur'ani da sunna ne ba a fita, amma ba wai mutum ya fita a duniyar Ƙur'ani ba don shi yana da me, don shi yana da zafi. Wannan ba daidai ba ne. Duk yadda kai ne zaka ce Allah ya ce, duk zafin ka kar ka fita ƙarƙashin qala Allahu qala Rasulullah, kuma ala fahmi salaf, yayi magabata suka fahimta, a nan zaka tsaya. In ka wuce wurin to ba sunansa ba musulunci ba ne, ya zama wani abu na daban. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. Sai Umar bin Al-Khattab yake cewa la asma'u ahadan yadhkuru anna Rasulullah qubida illa darabtuhu bi sayfi hada. Yace kan na ji wani daga cikin ku ya ce manzon Allah an ɗauki rayuwarsa. In ɗayan ku ya faɗa, wallahi zan sara kansa da takwabi, zan sare shi. Hankalinsa ya tashi saboda me? Saboda al'umma ce da ba ta taɓa ganin wani annabi gabaninta ya rasu a cikinta ba, sai wannan ne na farko. Don haka babu wani previous experience.
Shine annabin da aka aiko musu ƙwaya ɗaya suka rayu da shi kuma ya rasu. So duk abin da ya faru babu experience, to in an zo yin sa yana wahalar da mutane. Yanzu mun babin misali, in ba dan yanzu da muke ga ana dawafi a Kaba da Safa da Marwa ba, wallahi in dai irin da da ake yi ne da akwai ƙarancin watsuwan abubuwan a station da muke gani, in an gama karantar da kwakin hajjin gaje can sai ga amma ba haka yake ba, duk sai ka rude. Saboda me? Saboda baka gani practically a aikace ba. So idan ka je sai ka ɗauka an ce dutsen Safa da Marwa, sai ka ɗauka za ka ga wasu duwatsu ne kamar dutsen Zuma haka a bayan gari. Sai ka ga ai ba ma dutse ba ne, kawai an gyara wurin ya zama kamar wani falo. Maybe sai ka ga wataƙila duk ƙasar kuma ba falon da ya kai shi kyau. Sai ka ga ina dutsen, sai ka ga dutsen shi kansa ba alamarsa, an kyautata wurin. To amma idan kana karanta abun a littafi aka ce za ka je tsakanin Safa da Marwa, to sai ka ɗauka tsakanin duwatsu ne za ka je cikin turbaya ka yi ta gudu. Ko ka ji an ce hawa dutsen Arfa, sai ka ɗauka wai za a je dutsen ne a hau. Wani sai ya ce mu ci abinci sosai da safen nan don kada a je dutse mu wahala. An ɗauka wai hawa ake. To yanzu saukin da aka samu shine gabanin ma ka je akwai bidiyo da ake iya samu a kalli abu. Amma duk da hakan ka je sai an ba da kai wani lokacin. In ka karanta sai ga abun a aikace an ba da kai. Don me? Don in ka karanta in ka je aiki sai ka ga abun ya zo. Akwai wani mutumin ƙauye da muka tafi aikin haji da shi 2004 idan zan tuna. Ba ƙauye ne, to da ya gani ina jan su a jiki haka, mutane ne ba fulatani na ƙauye. Ya sai da sha'aninsa ya je aikin haji. Allah ya karɓi hajjinsa. Da aka karanta da cewa ana iya yin sa'ayi tawafi babu iyaka, shi sai ɗauka sa'ayi ne. Cewa in ka kammala na umura tun da tamattu'i ne za ka iya ta yin tawafinka, ka yi bakwai, ka yi nafila, ka yi addu'a, ka ƙara bakwai. To shi ya saba kiwo a jeji, bai da wannan gajiya da lalaci irin namu na 'yan burni. Wallahi sai tashi every day sai je sai yayi wannan sa'ayin bakwai sau bakwai. Sa'ayi ba dawafi ba, wannan wahalar sa'ayin kullum sai yayi guda bakwai sau bakwai. To har Allah ya kaddara ƙarshen an da Amina sai ce zai je ya sha'ayi bakwai sau bakwai. Na ce ba sa'ayi ba dawafi, sai ce a wannan ɗakin Ka'aba ake faɗa. An ce ya ce shi bai fahimci karatun ba, ya ɗauka tsakanin Safa da Marwa ne ake yi. Wallahi bakwai sau bakwai yake yi. Sai ka san ya ji jiki. Kuma shi bai dame shi ba. Mutumin da zai iya kiwo kora dabba ya tafiya kilomita 400 500 dan ya zo wannan wurin, ai daɗi yake ji. Yana yi ga AC ga ruwan sha a wurin. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Na'am. To a lokacin ya ce zai dake shi da takwabi duk wanda ya faɗa. Kana ya ce wa kana nasu ummiyina, saboda mutane sun kasance ummiyai ne. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Cikin suratul Jumu'a aya ta nawa zai zama? Aya ta 2 ko? Mutane sun kasance ummiyai, ummiyin. In an ce ummiyina me ake nufi? Waɗanda ba su iya karatu da rubutu ba su ake cewa ummiyai. To mutane sun kasance ummiyai, sai Allah subhanahu wata'ala ya turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa gare su. Gabaninsa lam yakun fihim nabiyyun qabla, gabanin zuwansa babu wani annabi tare da su. Annaban da aka turo zamanin su ya wuce. Faqalu ya Salim, sai suka ce ya kai Salim, intaliq ila sahibi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ka tafi wajen sahibin manzon Allah shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, fad'u, ka kira shi, saboda ga mu a cikin wani hali. A gida fiyayyen halitta ya rasu, amma Umar ya cire takwabi ya ce duk wanda ya faɗa zai sha duka. So kira sayyidina Abubakar, wanda yake bayyana duk yadda al'amari ya yi tsanani, to ya dace zama akwai dattawa da in suka zo suka yi magana sai a saurara musu. Na ba na yarda da maganar matasa da ke cewa wai a arewa babu dattawa. Wannan ba gaskiya ba ne. Muna da dattawa a arewa, duk da ƙarancinsu muna da dattawa da addini ya dame su, ƙasar ta dame su, kare mutuncin al'umma ya dame su, sai da in kai baka san su ba, amma muna da dattawa. Wanda lalacewa muka yi da har matashi zai ce wai arewa babu dattawa? In ka ce sun yi karanci ba kamar da ba na yarda, amma babu dama a ce babu. Muna da dattawan da Allah ne gaba gare su. Mukan je har yanzu ɗaki a wurinsu a turaka su ba mu shawari a rayuwa. Bai daɗe ba akwai dattijo da shekararsa 92 daga jihar Kano yake, Na je wajensa ina neman shawari, muka yi taɗi, sai ce masa, "Ranka ne, kuna ga yadda aka waye gari tarbiyya ke lalace a arewa?" Na ce, ya ce mai abu ne? Na ce ku riƙa hutuwa kuna ɗan ba da shawari mana. Sai ce a'a, ina tsoro. Me yasa? Ya ce tarbiyya ta lalace, yanzu kana fitowa kai magana, matasan nan mara kunya sai su fara zagin ka. Ya ce shekara na 92, ina kuma zan zo ina magana tafiya lahira, zo ina kace na ce da matasa? To ba dattawa ba ne, wani lokaci kaushin halinmu da muzanta zaton ya sa dattawan ke tsoron yin magana. Amma wallahi muna da dattawa, suna yin karanci, babu kokonto, adadinsu bai kai irin na da ba, amma har yanzu muna da baƙiyya na dattawan ƙwarai da suka damu da damuwar da ke damu mu. Akwai a cikin 'yan kasuwa, akwai a cikin malaman addini, akwai a cikin 'yan boko, akwai a cikin kowane nau'in al'umma, ana samun ɗaya, biyu, uku, huɗu zakka. Amma me damuwar shine yau mun waye gari a arewacin ƙasar nan babu mutumin da ya fi ƙarfin a ci mutuncinsa. Kowane ne, kowane mutum ana iya cin mutuncinsa. To duk wanda ba zai iya taron aradu da ka ba sai ya yi shiru. Saboda me? Saboda bai so ya sa kansa a wannan kataniyar. Yanzu kwanan da malami fatawa ya bayar, amma za ka ga hatta 'yan tasha wai suna zagin fatawa akan shi kan aure. Kaga waɗanda ma addini bai dame su ba suna iya malami raddi. Lokacin da aka yi lugudan wa'azi na haramtar da waƙa ko abin da ya kama da wannan, late 70s, irin wa'azin zafi da aka yi, masu yin waƙe har kafirta wasu an yi. Saboda me? Saboda fahimtar ma wasu nasosan. Amma ba a taɓa samun wani mawaƙi da ya waƙi ya soki malaman addini ba. Saboda me? Saboda akwai tarbiyya. Ga su ɗan Shata mun gani, su ɗan Maraya, ga su nan su ɗan Ƙwairo, duk ba mu gansu ba ne? Duk ai mun gansu, babu wanda ba mu san muryarsa ba, amma saboda ana karrama addini. Amma yau sultan da kansa ya magana sai a zage shi. Mu duba ran da ya bayanin ce a cika azumi 30, babu wanda a cikin ke bashi albashi, babu wanda ya tsaya yake da iyalansa, zai zauna yi mitin ƙarfe 3 na dare, 4 na dare akan matsalar al'umma. Ban taɓa tunkarar sultan rana ɗaya da damuwar al'umma ya ce na jin bacci ba, kuma tun ban kai yanzu ba. In ka neme shi ko me yake zai bari zai fito, kuma sai da ƙarfin sai gare. Amma kawai ya ce mu cika 30, ƙasashe sama da 20 sun ce a cika. In ka shiga online babu wata shugaban wani kasa da aka zaga, amma muna tsine wa shugaban musulmai albarka. Kuma wallahi wanda suke magana a zahiri ba su yi wa addini kashi ne ɗarin abin da shi yake yi. To ta yaya za mu ci gaba da haka? Ko kuskure ya dace za mu zage shi? Mu fa mun tashi abokin wanka ma ya kuskure ba ka iya ce masa ƙarya yi, ba ma wanka ba, abokinsa. Laisa minna man lam yuwaqqir, laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana. Wannan hadisi ne ba a cikin Sahihul Jami, hadisi na 3211. Bai tare da mu dukkan wanda bai jin tausayin ƙanana, sannan kuma baya girmama manya. A al'ummar mu da muka tashi da tarbiyyar da iyaye suka mana, ai wanda ya haife ka ko ba babanka ba ne, shekaru sun kai, baka kallon idansa ka zage shi. Bare sultan a ce shi yake kan kujerar Shehu Usman Dan Fodiyo, amma matashi da bai yi sallar asuba ba a ranar ƙarfe 11 ya farka sai riƙa gaya mar bakar magana. Kuma a haka mu ce ba mu gyara ɗabi'un mu, mu ce ba mu da dattawa. Yanzu a nan nake baku misali akan issue COVID ya dawo, second wave gashi nan an shiga ciki. Na kira wani malami na ce a wayar da kai, sai ya ce malam, zagi da muka sha a karan farko ya ishe ni haka, na biyun nan ba zan sa baki na ba, amma na haƙuri, na farkon Allah ya karɓa, ga bala'i ya da zai iya cutar da mu. Amma hatta malaman addini sun ce wallahi shi ya hakura. Saboda me? Saboda karerai da sharri. Kuma al'ummar da ake so a kuɓutar ke yi. Wani ya ce biyan ku aka yi, wani malami aka ce wai 200,000 gwamna ya ba su su fito su yi wa corona campaign. Wai a yi wa corona campaign, corona ɗan takara ne? Kuma wanda ake wannan maganar ya yi digiri a shari'a, ya yi masters a shari'a, ya yi PhD a shari'a, kuma ya je garin manzon Allah ya yi karatun ya dawo. Amma wanda bai gama arba'una hadis ba shi ke cewa wai an ba shi 200,000 ya karya akan addini. Haba jama'a, ta ya za mu yi nasara da haka? Duk wata al'umma sai tana girmama na gaba ita take nasara. Yadda iyayenmu suka tarbiyyantar da mu, sai mun yi wa 'ya'yanmu irin wannan tarbiyya mu ci gaba. In ba mu yi, babu inda za mu je. Za a waye gari a arewacin ƙasar nan ba mai iya yin magana yana gaba.
Ga irin su Dr. Khalid Aliyu hafizahullah, sakatare na JNI. Duk wahalar da aka taba addini irin sa, irin Professor Isaac Akintola na MURIC daga Lagos, ko yaya aka yi sai sun yi magana. Sun sa rayuwarsu a hatsari, an nemi a kashe su akan harkar addini, an je gidajensu an musu barazana, duka akan addini, ba mu sani ba. Amma rana ɗaya idan suka samu wata dama, suka ga akwai wata hanyar da za su magance matsalar, ba wannan hanyar da aka saba ba, sai wani ce kaga duk sun lalace, sun yi shiru. Ai ba ɗan jaridu ba ne su, malaman addini ne. Malamin addini yana neman guidance a Qur'ani da hadisi ne da zai magance kowace matsala. In kaga sun yi magana akan matsala ɗaya, to an samu matsala 20 da aka magance, ba ka ma san an samu matsala ba, bare ka san an magance ta. To amma mun waye gari ba a ragarwa kowa, kowane mutum za a iya zagin sa. Dattijo ko shekararsa nawa ne za a iya yi. Yanzu ka duba shekaru na Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kusan shekara 100 yake, amma za ka ga yaro ƙarami akan sabanin fahimta sai ya ɗauki kalma mai muni ya jefa masa. Ba a haka, mu ba a mana wannan tarbiyyar ba. Ko akwai sabanin fahimta, saboda shekarunsu da ni'imar Qur'anin da suka ɗauka, akwai level of mutuntawa da ake yi. Ko da an saba, haka ake yi. Shi kansa criticism iya buƙatar courtesy a cikinsa. Amma ba zai wayi gari mu mai da al'umma cikinta kowane mutum za mu zage shi kuma mu ce wai a haka za mu gyara al'umma. Ba a taɓa haka ba a duniya. Kuma dimo muke wannan, za a waye gari ba mu iya gaya mana gaskiya. Ran da na zo na ƙara maganar COVID, na ce na kira mutane, kowa na ce waye da kai, sai ce na tsoro. Na ce to ko za a zage zan faɗa. Ban gaya muku haka ba? To amma akwai iyaka, akwai iyaka. In yau Allah ya sa na yi tsawon kwana, ai ko akwai lokacin da ba zan zo ba da wani na yi wa'azin haka ba ko? To sai mu zo mun gyara ɗabi'unmu, mu kiyaye. A arewa muna da dattawa suna ƙaranci, amma mu muke sa waɗanda suke da sauran nagarta su yi shiru, saboda idan muka saba da su ba ma ragar musu wajen cin mutuncinsu. Kuma muna da wani rashin adalci: in dattijin ya alkhairi sau 10, rana ɗaya sai ya kuskure, to kuma daga ranar ya lalace. Yadda ka san mun ɗauke shi kamar mala'ika. Ai babu ɗan adam da yake 10, kowa tara yake, bai cika 10 ba. So ko da ba kuskure ne, mu amince kuskure bai sa mu cire mutum a cikin halin nagarta. Ai aqidar mu ta sunna, hatta sahabbai ai sun yi kurakurai, amma ba fa irin kurakuran da ake musu karerai na kaba'irai ba, amma sun yi ƙananan kurakurai, amma Allah ya yafe musu ya ba su aljanna. So me yasa wani a zamanin ba zai kuskuren ba? Allah ta'ala ya sa mu wani lafiya. Allah ya gyara tarbiyyar matasanmu. Allah ta'ala ya ba mu ikon girmama na gaba da mu a kuma kowane wuri suke. Allah ta'ala ya ba mu ikon ba su darajar da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Na'am. Fa'ataitu Ababakar, sai na zo wajen Abubakar Siddiq, wa huwa fil masjid, iya masallaci. Fa'ataitu abki dahishan, sai na zo masa ina kuka. Dahishan shine mutahayyiran, ina rude. Falamma ra'ani, lokacin da ya ganni, kala ya ce: "Aqubida rasulullah, aqubida rasulullah, an karɓi rayuwar manzon Allah ne?" Fa qultu, sai nace: "Inna Umar, lalle Umar ya kula yana cewa la asma'u ahadan yadhkuru anna rasulullah qubida illa darabtuhu bi sayfi." Ni dai na ji Umar yana cewa ba zai taba jin wani ya ce an ɗauki rayuwar manzon Allah ba face ya dake shi da kabar da takwabi, in ji Salim. Fa qala li, sai Abubakar ya ce wa Salim: "In talik, let's go, mu je mu." Fantalaqtu ma'a, sai na kama hanya tare da shi. Faja'a huwa wan nas qad dakhalu ala rasulillah, sai muka zo muka sa mutane sun shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafhum? Tayyib. Fa qala, sai ce: "Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, afriju li, ku buɗe mun hanya," inji Abubakar Siddiq, saboda shine shugaban dattawa na majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi shine annabi, manzo, amma shine shugaban dattawa. Sai ce a buɗe wuri, dattijon arziki ya zo. Wannan shi zai gina mana komai sai da dattawa. Bahaushe ya ce wai na yara ado take ba ta karko. Duk ilimin ka, in kana shawari da dattawa, sai ka fahimci ka samu ilimin ka wata rana, ko da ku kafi su ilimin, saboda sai sun yi sharing wani abu na experience da kai wanda ba za ka fahimce shi a littafi ba. Mafhum? Tayyib. Fa afraju la, sai suka buɗe masa, aka buɗe masa hanya. Faja'a, sai zo, hatta akabba alaihi, sai faɗi kan fiyayyen halitta, wato ya rusuna a kansa, wa massa, sai ya shafe shi, kamar yadda muka yi bayani a baya, ya sumbace Ya ce ɗin hayyan wa anta mayyita. Faƙala, sai karanta innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kai ɗin nan mai rasuwa ne kuma su ma masu rasuwa ne, cikin Zumar aya ta 30. Ya kuma ƙara da wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul cikin Ali Imran aya ta 144. Na thumma qalu, sai suka ce ya sahiba rasulillah, ya kai sahibin manzon Allah, aqubida rasulullah, aqubida rasulullah, shin an karɓi rayuwar manzon Allah ne? Qala na'am, ya ce na'am, ya rasu. Shi sai tabbatar da abin da saura suka gagara. Amma da ya ce ya rasu, sai na Umar ya same shi. Saboda me? Saboda wannan eldansa ne, dattijansa ne, wansa ne, kuma jagoransa ne, kuma shi ne shugaban dattawa. Kaga girmama na gaba. Ya ce duk wanda ya faɗa za a same shi, amma Abubakar Siddiq da zo baya tsoro. Ya rasu? Sai ya ce eh, ya rasu. Kuma Sayyidina Umar ga takwabin a tare da shi, shi bai ji tsoro ba. Wannan fa yake bayyana mana yadda ake girmama manya. To yau mu mun kai matakin da manyan mun hana su yi magana, suna tsoro. Saboda me? Saboda rashin ladabi namu. Fa'alimu an qad sadaq, sai suka fahimci lalle abu ya tabbata, wannan gaskiya ne. Qalu ya sahiba rasulillah, suka ce ya sahiba manzon Allah, ayyusalla ala rasulillah, za a yi wa manzon Allah sallan gawa? Don ba su sani ba, ba su da wani experience. So sai an nemi wanda yake da hadisi tukunna a tara hadisan a ga yadda za a yi. Kala na'am, ya ce na'am, za a masa sallah. Kalu wa kai? Suka ce ta yaya? Kala ya ce yadkhulu qaumun fayukabbiruna wa yusalluna wa yad'una thumma yakhrujun. Mutane za su shiga wajen su yi kabbara, su yi sallah, su yi addu'a, sai su fito. So sai aka yi ta sallah din jama'a jama'a, group group. Wurin ba zai ɗauki jama'a da ba, sai a ce group na farko su shiga su yi sallah su fito, su shiga. Aka fara da manyan sahabbai, dattawan suka fara, tsakatsaki suka shigo, matasa suka shiga, aka kammala, aka ba wa mata dama suka shigo suka yi sallah, yara ƙana suka yi, hatta bayi an ce su zo su yi sallah. So haka aka yi ta yi group bayan group, wannan su shiga su yi sallah su fita, wannan su shiga su yi sallah su fita. Mafhum? Tayyib. To haka aka yi ta yi. Faƙalu, suka ce ya sahiba rasulillah, ya kai sahibin manzon Allah, ayyudfanu rasulillah, ayyudfanu rasulullah, ayyudfanu rasulullah, za a binne manzon Allah? Yudfan wannan fi'ili ne mudari'i mabniyun lil majhul, rasulu kuma shine na'ibul fa'il, zai ɗauki rufu'a, lahi kuma ya zama mudafun ilayhi, rasulu ko mudafun kenan ko, sai zama ayyudfanu rasulullahi. Mafhum? Shin za a binne shi a ƙasa kamar yadda ake binne mamata? Kala na'am, ya ce na'am, za a binne shi. Kalu aina, a ina? Kala ya ce fil makanin ladhi qabada Allahu fihi ruha, a wurin da Allah ya ɗauki rayuwar annabi a nan ake binne shi. Shi yasa sai zama sahabbai a bakinsa suka ji wannan hadisi da. Mafhum? Tayyib. Ba zai yi mukammala ba. Fa'alimu anna Allah, fa inna Allah lam yaqbid ruha illa fi makanin tayyibin, saboda Allah baya ɗaukar ran annabi sai a wuri wanda yake mai tsarki. Allah bai ɗaukar ran annabi a wuri mai najasa. Mafhum? Tayyib. Fa'alimu an qad sadaq, sai suka fahimci cewa lalle abin da ya gaya musu haka ne. So kaga shi ya zo ya ba da guidance. Hikimar kawo wannan, duk zafin Sayyidina Umar, in Abubakar Siddiq ya yi magana radiyallahu anhu, sai kaga ya saurara. Saboda me? Saboda duk zafin ka dace zama kana da elders. Yanzu duk da mu almajirai ne muna karantar da ku, muna da shi a cikin malaman da zai kira ka ya ce kar ka yi kaza, sai ka ce na'am akramakallah. Ba ma tambayan aya ko hadisi, saboda girman su ya kai mu saurara musu. In a cikin aiki ne na yau da kullun na sana'a, akwai wanda suka kira suka ba da shawari, ba ma musu. Yanzu misali nake bayarwa, ga minista na police affairs, muna karatu da shi a wurin, abokin aiki ne, amma iya da experience na aikin da ni ba ni da shi. Wani lokaci sai in kira shi a waya sai ya bani shawari. Ba shi kadai ba, akwai wasu. Me dalili? Ya gama jami'a tun 1970s min babin misal, kuma yake aiki. Ta yaya za a yi experience da ya tara kuma ni ya zama ina da shi? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To waɗannan shine abin da ya mana karanci yau tsakanin matasa.
In mutum ya yi karatu yana ga ya zama almajiri shekararsa 35, amma sai ce duk Najeriya bai da malami. Yanzu akwai wanda ya hannu bari faɗa, ya ce yana daga cikin ni'imar da Allah ya masa shine shi duk ƙasar nan bai da malami, shi bai da malami. Inda ya sani rusa kansa ya yi. Ai ran da kace ba ka da malami, al'amari ya lalace. Ai al'amari ya lalace. Ai ba ka girma ka ce ba ka da malami, ba za ka girma ba. Shi kenan ya zama shaidan ne malamin ka. Duk wanda kake gani ce bai da malami, to ya gama yi wa kansa jarhi, ya lalata kansa. Ya dace ya amince da iya da malamai da za su kira shi su ja kunnen sai saurare su. To haka ake harka ta addini. Ai matsalar da muka samu kenan, kowa sai ya kafa mimbari sai ce bai da malami, sai zama ba wanda ya ce yi kaza ya yi ko ya bari ya bari. Saboda me? Saboda shi ya fi ƙarfi ya zama iya da malami. Wani karatun ma kawai a kaset ya yi shi, bai taɓa zuwa gaban malami ya karatu ba. Yanzu mun tashi gaban wasu malami irin Sheikh Sale Sadauki, Allah ya ji kansa. Ya rasu bai wuce shekara ɗaya da kaɗan da ya wuce ba, na baku labarin rasuwarsa. Tun lokacin da nake karatu gabansa ya yi jika da ni. Ran da na je gaban karatunsa ran farko, ya nuna masallacin Juma'a na ƙofar gidan Sarkin Bolari a Gombe. Ya ce min wannan masallacin shekara na yau 47 ina tafsiri a cikinsa. Tafsiri kadai. Ya rasu shekararsa 100 da yan kai. Misali nake bayarwa. To waɗanda suke iyayenmu ma, sa'o'in malamai ya karantar da su. 'Yan shekara 90, 'yan shekara 100 a malamai a Gombe sun yi karatu gaba gare shi. Misali da ke bayarwa. To yau in yana raye, ai malamanmu ma da iyayenmu duka malaminsu ne kuma babansu ne. To amma yau sai ka ga yaro shekararsa 30 da kaɗan sai ce maka wai shi bayi da malami a Najeriya, shi malamin kansa ne, wai ita ce ni'imar da Allah ya masa. To gaskiya mu muna da malamai. A yanzu zan ƙirga maka malamai na rayayyu a duniya sama da mutum 40 wanda suna raye. Ko a cikin Gombe na kuma ina da wanda sun karantar da ni, suna nan suna raye. Kuma har a yau suna iya kira na a waya su ce muna ga ya dace a yi kaza, kuma wallahi ba da musu. Sai in ce akar makalla mun ji mun gode. In ina da ja sai in tambayi akar makalla za a ban dama na yi bayani? Sai na yi bayani. Yanzu akwai wanda ya karantar da ni na yi haddan Qur'ani gaba gare shi, wani ɓangare mai yawa na Qur'ani, ya rasu. Sunansa Aran Masa ne, wani Kanuri ne a na Gombe. A gabansa na shine na uku da na yi haddan Qur'ani a wurinsa. Lokacin da na fara buɗe majalisi ina karantarwa, shi bai yarda da karatu da muke irin na su Bulugul Maram, su da salatin Nabi ba. Allah ya ji kansa. Ya zo ya ta mun nasiha a daina. In ya zo ya mun fada a gida sai in ce, sai in bi shi gida, ba na iya masa inkari a gabansa. Sai in bi shi har gidansa, sai in ce akar makalla na zo ne an ban dama ne bayani me yasa muke karatu. In ya zo waje na yi magana, ni ba zan iya bashi amsa a wurina ba, sai ya faɗi duk abin da ke so in ce na ji, gidansa nake bin sa na bashi amsa. Saboda ina ga ban girmama shi ba na bashi amsa a wurina. Har wani lokaci ya gagara sai ya zo ya gaya mahaifina, Allah ya ji kansa, ya ce a daina karantarwa. Lokacin shi ne aka fara fahimtar sunna a wuraren mu sosai. So me ke faruwa, mahaifi ya kira shi ma na bashi hujjoji, ya ce ya gamsu, Allah ya ji kansa. Har ya kai mataki da muna karatu mahaifi lokaci zai zo ya zauna a wurin a yi da shi. Duk da haka fa shi malamin da nake bayani na Qur'anin nan, idan ya fito muna karatu a ƙofar gida an zuba majalisi an cika, shi bai da abin da muke ba, amma saboda girmama addini in ya hango mu daga nesa can zai wuce ya tafi kasuwar Pantami, daga can nesa sai ya kwaɓe takalmansa sai zo ya wuce. In ya zo kanmu ko da wani zai wuce sai ya ce assalamu alaikum ko akar makalla, sai ya riƙa haka sai ya nuna mu ana karatu. Saboda tsabar girmama karatu ba zai iya yin magana ba, sai ya ƙetare kwari ya shiga bakin kasuwar Pantami sai a je takalma sai ya saka ya tafi. Wai saboda girmama addini ba zai iya wucewa kanmu muna karatu ba, kuma shi ya karantar da mu. Sannan ko bai yadda da abin da muke koyarwa ba, amma ba zai wuce kanmu da takalmi ba. To ita ce tarbiyyar ilimi a yau da babu ita gaba ɗaya. Yau ɗalibi su ce maka wai me laifi idan mutum ya tada kansa da Qur'ani, wai sai ka bashi aya ko hadisi da ya ce filo da Qur'ani laifi ne. Duk ana mana wannan tambaya, me laifi idan ya ɗauki Bulugul Maram ya shiga banɗaki da shi, wai sai ka bashi hadisi. Allah ta'ala ka gyara mana halayen mu. Allah ta'ala ka samu wanye lafiya. Allah ka gyara tarbiyyar al'ummar mu. Allah ka gyara tarbiyyar matasan mu. Allah ka gyara tarbiyyar mu gaba ɗaya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ga dai Dr. Khalid Aliyu Abubakar, na san ba bako ba ne, amma zan yi sha'awar malam ko sallama a yi da mutane, a yi haƙuri mu samu albarka, ko sallama a yi, lokaci ya ji, amma dai a yi haƙuri a yi sallama da.
Bisa umarni na malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ai sai ka zo sun ganka kan haka. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A zo ko kalma dai a gaisa, amma sai a yi haƙuri yau mun dan tsawaita ko. Bismillah malam, a gaisa. Tafaddal. A malam zauna, bismillah. Ijlis ya Sheikh. Tafaddal.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Allah saka malamu da alkhairi bisa wannan karatu mai manufa wanda ya kamata kowa da kowa ya zamanto ya fa'idantu, ba wai karatu ne na ba ni baki in baka fassara. Wanda ya ji karatu, karatu ne wanda yake mai hadafi na tarbiyyantar da al'umma. Ko da karatun da aka yi yau kaɗai ake ta maimaitawa muka samu an karɓa, wannan ya ishe mu mai godiya ga Allah. Muna addu'a ga malam, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya haskaka kirjinsa, Allah ya ƙara masa hikma, Allah ya ƙara masa kuma basira, kuma Allah ya yawaita mana irinsu. Mutum Allah ya girmama shi, ya ba shi irin wannan matsayi, kuma ya zo yi masa tawadu. To nan ne karatun yake. Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Sa ƙarin buɗe da ɗauka za su zo masa, muna masa fatan alkhairi da Allah ya ba shi cikakkiyar kariya, ya kuma ba shi lafiya, ya kuma kawo mana sauƙin abubuwan da suke damun mu a wannan ƙasa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، أستغفرك